ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, gaskiya abu na farko ni kaina na fa'idanta matuƙa daga wannan majalisi namu mai albarka na Esteem International School, inda babban malaminmu a Sheikh Ibrahim Ali Ibrahim Kaduna yake gabatar da darasi a cikin wannan littafi mai cike da darussa da fa'idodi na rayuwa, Mufsidatul Qulub, na babban malami Muhammad Salih Munjid rahmatullahi alaihi. Wannan ba ƙaramin wata jami'a ce kuka samu kanku a ciki. Mutum zai samu haske a rayuwar shi, ya ga ina zai bi a cikin hanyoyin rayuwa, domin rayuwa tana da buƙatar tanadi mai yawan gaske. Cikin abin da na fa'idanta kaɗan da zan iya tsokaci, Bala ya karantar da mu abubuwa biyu da na iya riƙewa da ya kamata tunaninmu ya zurhi a cikinsu. Abu na farko shine kada ka yarda da duk abin da kake so ka ji sai ka same shi. Abin da duk za ka nema, ka nema tsakanin samu ko rashi. Wannan yana nuna amincewa da abin da Allah ya ƙaddara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce mu kowane abu mun halicce shi ne da ƙaddara, wato aunanne ne. Abubuwan da duk zaka samu awo ne, abin da aka rubuta ka samu zaka samu. Ba duk wanda ya je kasuwa zai ci riba ba. Allah na iya ƙaddara zaka je. Idan kowane abu ya kasance tsare yake da tsarin Allah, sai ke cewa albughdu limaza, me zai sa kai hushi? Ina fata kun gane. To kaga gada ka saba ma rayuwarka ko ɗiyanka rayuwar da ba ta da control, babu guiding and counseling. Abinda ake nihi, wani wurin a ce ka yi a tura ka ko ba ka yi niyya ba, wani wurin kuma ka yi niyya a ce a an dakatar da kai. Ita ce rayuwa mai kyau, kuma shi zai sa mutum ya tashi da tarbiyya mai kyau ta yadda idan ya fuskanci abu bai samu ba, damuwa za ta yi mashi sauƙi. Amma ka ga mutumin da ya tashi ko da ɗalibi ne bai da malamin da ke gaya mai gaskiya, karatu ɗaya kai zai zama fitina a cikin al'umma, kuma yana da wahala ya tsira. Allah ka sa mu gane. Gaba ta biyu a gurguje ita ce gabar da malam ya rihe karatun da ita, kwaɗayi, alhirs. Don mutum ya karanta wani littafi na Ibn Rajab rahmatullahi alaihi mai suna Zammul Mal wal Jah, zai sha mamaki. Littafin da aka rubuta, in ji Malam Ibn Rajab, kusan shekara 600 daga soshi, amma yanzu da za a karanta sai kai mamaki ka ga abin aikace. Zargi game da tsananin kwaɗayi. Kwaɗayi na sa jarumi ya zama walakance, mai daraja ya zama ƙasƙantacce. Yanzu kaga asali namiji mai daraja ne, Allah ya faɗi ya hihita namiji akan ƴa mace. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Ubangiji ta'ala ya ce maza su ne gaba akan mata, su ne jagorori, su ne shugabanni. Na farko da hihitawar da Allah ya ga dama ya musu, ba tare da mun biya komai ba, ba mu sanya aka yi ba, Allah ne cikin mashi'ar shi ya ga namiji ya ga dama ya hihita akan mace.
Kalli mace, duk wadda ta zama hajiya, ta zama wance, ba a yadda ta ɗaura ma kanta aure da kanta ko ta wakilci auren ba. Amma namiji zai aurar da kansa har aure huɗu, kuma ya armar da mamarsa, ya armar da ɗiyansa da ƙannensa, har da mahaifiya. Kaga daraja ce. Komi ilimin mace, ba a yadda ta zama limami ta shiga gaba a bi ta sallah a wajen maza ba, sai dai ko ƙananan yara haka da mata. Amma namiji yana da wannan hihikon da Allah ya sanya ma maza yana da yawa. Wajen shaida, Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ce a samu shaidu ko mazaje biyu, min rijalikum, daga mazajenku. In lam yakuna rajulani fa rajulun wa imra'atayn. In ba a samu maza biyu ba, a samu namiji guda dai da mace biyu. Kaga nan ma daraja ce. In aka zo rabon gado, lizzakari mithlu hazzil unsayayn, namiji zai ɗauki biyu, mace ta ɗauki ɗaya. Wajajen da Allah ya nuna hihiko akan namiji da mace suna da yawa. To amma wajen kwaɗayi sai mace ta mallake maza 50 ko 100, ba wai guda ba. Kaga wadda duk abin da Allah ya kimanta sai aka dawo aka ƙasƙantar da shi, to an samu matsala. Ina fata an gane, kamar mutum ya dinga cin abinci da ƙafarsa. An yi misusing abubuwa daga yadda ya kamata a yi amfani da su. Abin da yanzu muke fama da shi kenan. Saboda mugunyar tarbiyya, yara suna so su shugabanci iyayensu, mata suna so su shugabanci mazajensu, sai zama kuma Allah ya cire albarka a cikin wannan. Duk yaron da bai yadda ya ma mahaifin shi biyayya ba, ba zai yi albarka ba. Haka duk matar da ba ta yadda ta yi ma mijinta biyayya ba, ba za ta yi albarka ba. Abu mahi muni ma, da ɗa da mace idan ba su yi biyayya ga miji ba, mata ga miji, ɗa ga uba, ba sa ma shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuma imra'atun matat, duk matar da aka samu ta mutu, matar da ta tsaye da sallolinta biyar, ta yi azumi, ta yi zakka, kuma ta yi ma mijinta da'a. Manzo Allah ya ce wa ata'at ba'alaha, kuma ta yi biyayya ga mijinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta shiga aljanna ran kiyama duk ƙofar da take so. Kaga ana iya fahimtar abin da ake ce ma menene kishiya haka, mafhumul mukhalafa, cewa duk matar da bata yi ma mijinta biyayya ba, ko da tana sallah tana azumi, wannan matar ba za ta shiga aljanna ba. Wani hadisi ma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni akan haka, cewa wata mata ce a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tana sallah cikin dare, tana azumi banda na farilla, na nafila a cikin yini, amma tana cuta ma makwabcinta ko makwabciyarta. Shi an laifinta. Sai manzo Allah ya ce la khaira fiha, hiya min ahlin nar. Manzo Allah ya ce wannan mata ba ta da wani alkhairi, tana cikin yan wuta. Menene tunananku idan ya kasance mace tana cuta ma mijinta, ta ƙwace jagorancin da Allah ya bashi a kanta da 'ya'yan da ta haihuwa, ta dawo da shi ga kanta? Kaga ita ce min babi aula ya zama ba ta da alkhairi kuma ba za ta shiga aljanna ba. Don haka tabbas akwai ƙalubale sosai. Abin da zan rihewa da shi a cikin wannan gaba ta kwaɗayi, kamar yadda na yi ishara, wannan kwafin littafin yana ɗan yin wahala, amma lalle akwai buƙata ko da online ne mutane su samu wannan kwafin littafi. Mutum zai fahimci rayuwa sosai sosai, za ka fahimci rayuwa. Haka gada kwaɗayinka ya sa ka auri wata mata don ka zama mai arziki. Idan Allah ya ka talaka, kowace mata ka aura za ka mutu talaka ne. Wani daga cikin magabata yake cewa in kana alqadaru haqqa, in dai ya zama kaddara gaskiya ce kamar yadda Allah ya faɗa, sai yake cewa falhirsu batilun, kwaɗayi kawai ɓata lokaci ne. In dai ka yarda da kaddara, an rubuta ma duk abin da za ka samu yana nan kamar yadda Allah ya faɗa, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ba wata halitta a ban ƙasa face arzikinta na hannun Allah, kuma ka yarda da haka, Ma yaftahi Allahu min rahmatin fala mumsika lah. Na'am, duk abin da Allah ya buɗe, Allah ya ce ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin, manya-manyan mutane da Allah ya ba su ko dukiya mai yawa ko muƙami. Kai da za a ara ma rayuwar wani mutum kai kwana 2 cikinta a yanzu, a ce to yanzu nan gaba za a baka dukiyar da aka bashi wadda ta hana mai zaman lafiya, wallahi insha Allah za ka nemi kai a bakka da talaucinka. Duk mutumin da zai samu ya ci abinci ya kwanta, yana iya mintuna ma ba a kira wayar shi ba, ai rayuwa ta yi kyau in dai za ka samu yadda za ka ci abinci. Jama'a, an gane wannan ko? Ka zo ka yi sallah, ka saurari karatu. Wani ba dama sallan ma sai ya manta bai azzuhur ba ko la'asar, saboda commitment na rayuwa. Kuma idan ya tashi mutuwa bai iya ɗaukar 1 bisa 10 na dukiya ta je da shi lahira. Kaga an samu matsala. Wani malami mai hikima yake cewa, kai da kake ta kwaɗayi, kana ta ƙoƙari ya za ka yi ka tara dukiyar duniya, kana ƙoƙari ne ka tara ma maƙiyanka dukiya. Saboda Allah ya ce inna min azwajikum wa auladikum, lalle daga cikin matayenku da 'ya'yanku aduwwun lakum, akwai maƙiya. Na yi ta ba da wannan misali, akwai wani bawan Allah, Allah ya masa rufin asiri, amma ya rasu, Allah ya yafe mashi. Dab da zai rasuwa, yana da kusanci da wani ɗan uwa da muke da'awa irin haka da shi, sai ya ce ka yana tunani ya yi waƙafi da wani hili nashi, hili ne babba. Ya za a yi? Sai wannan ya ce bari mu kira su wani cewa da mu a zauna da su a sa waƙafin na hannunsu kaza kaza kaza. Aka sa lokaci, sai muka zo muka zauna, ya ce to ya ba da wannan wurin gashi gashi. Sai da ya gama sai na ce to gaskiya Alhaji, wannan tunanin naka yayi, Allah ya saka maka da alkhairi, amma ina da shawara da nake gani ya yi dacewa, ina laifi ka rubuta takarda cikin iyalanka wasu su yi signing ka ba da wannan wuri saboda Allah, don akwai rayuwa akwai mutuwa. Muna gama wannan ya ce ka gaskiya wannan magana ta yi, zai je. To da ya je wajen wannan iyalansa su a sa hannu, daga cikin matan wata ta nuna ita gaskiya ba ta gamsu ba, kuma ba shi ɗaya yake da shi ba, tana ganin ba haka ya kamata a yi ba. Ita ziyarar 'yan uwanmu da shopping, yanzu ka zo ka dawo wai ba mota. Irin wannan wani irin abu ne? An samu matsala kenan wa. Su kaga kuma idan mutum ya zo ya mutu, to abin da zai je da shi shine aikin shi, kuma da report na aikin da abin da duk yayi na rayuwa. Dukiyar ga ta nan ka bar ma 'yan adawarka, don ba su so. Malamai suka ce adawar da aka ni ba wai ba su son ka ba da nan duniya, ba su so da ka kwashe ka aje ma kanka lahira. Don an ce kana da gida 10, matanka da ɗiyanka ba su da damuwa, amma za su samu damuwa idan ka sadaukar da gida guda wanda zai amfanin ka lahira, kuma za ka ga wannan damuwar. Ina fata kuna tare da ni. Su kaga inda adawar tasu take. A ce kana ta aje ma kanka, kana ta aje ma kanka arzikin lahira, kana gyara kabarinka, to nan za su ga kai Alhaji matsala ce ta yawa, shi ka ce yayi kowa imani, wane ma ya fi shi kuɗi amma 50,000 ya bayar, kaji shi ya ba 500,000. Haka za su faɗa 'ya'yanka da matarka, abinda dai kawai suke jira ka mutu su zo su raba kayansu. Gada ka sadaukar ga abinda za ka amfana da shi lahira. Haka nan kuma Allah ya sa mun gane wannan gaba. Wato cikin wa'annan, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi wanda hadisi sun ya samu marwaita da yawa, hadisi ne ingantacce. Imam Tirmidhi ya rawaito shi a Sunan Tirmidhi nashi, hadisi ne ingantacce, hadisin Asim ibn Adi. Za ku iya tunawa kila kun taɓa sauraron wannan kissa. Asim ibn Adi sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga ka zama sahabin Annabi, darajar ka ba a magana. Ka a maholki wa in kaga Annabi maholkin kuma ya tabbata annabin ne, dan aljanna kake. To ina kuma wanda ya ga Annabi da ido da ido kuma ya hannu da shi, Annabi ya shiga gaba ya bashi sallah. Kaga zaka ga nisa yana da girma. Amma wannan bawan Allah sahabi da aka yi yaƙin Khaibar aka gama, musulmai suka samu nasara, aka samu filayen noma, wurare masu arziki, sai aka rarraba ma mujahidun. Ana rarrabawa, shi kuma Asim ibn Adi ɗan kasuwa ne. Duk sai ya bi, in zaka sai da filinka na sayi kaza, Kafin a jima ya ce na sai filayen mutum 100. Mutane nawa? Da aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani duk wanda zai sayar da wajen shi shi ya sayi. Manzo Allah baya da shakku game da imani.